Ga labaran bi da bi. A Najeriya, yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da zama babbar barazana ga yankin arewacin ƙasar, wata ƙungiya da ke fafutukar kare yankin mai suna Arewa Cohesion ta kammala wani babban taro na yini guda a Kaduna, inda ta gayyato ƙwararru domin lalubo hanyoyi da za a magance matsalar baki ɗaya. Kuma a cewar shugaban ƙungiyar, duk shawarwari da aka bayar da matsayar da aka cimma za ta yi aiki da su, za koko za ta aika da su ne ga gidauniyar samar da tsaro ta ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar domin aiwatar da su. Wakilinmu Aminu Sani Sado ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Dalilin shirya wannan taro shine halin da muka samu kanmu a ciki a arewa na rashin tsaron nan wanda ya addabi kowa. Bari mu ma mu kira masana ne da za a iya wato cimma ƙarshen wani al'amari na rashin tsaron nan da yake damu.
Dr. Abdullahi Idris kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Cohesion wacce ta shirya taron a Kaduna. Jami'an tsaro da ƙwararru a fannoni daban-daban sun gabatar da kasidu ta yadda za a magance matsalar tsaron, inda wasu ke nuna cewa yin amfani da ƙarfin soji kaɗai ba zai kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. Dole sai an haɗa da wasu dubaru. Farfesa Andur Haruna, sakatare janar na kwamitin shugabannin jami'o'i fiye da 300 a Najeriya, na cikin masu irin wannan tunani. Ya ce baiwa al'umma ilimi da samar masu da abin yi ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za a bi domin magance matsalar tsaro ta dindindin a Najeriya.
Takarda ta kunshe waƙar da Sa'adu Zungur ya rubuta ne fiye da shekaru 60. A cikin waɗannan baitocin akwai inda ya ce arewa zumunta ta mutu. Muddin yaranmu suna bara, Allah ya baku mu samu abin sayan miya, suna yafe da fatar bunsuru, babu shakka arewa sai ta sha wuya. Mafitan shine mu yi karatu, mu ɗebe waɗannan yaran mu yi amfani da su.
Rabaran Joseph Hayab da Nana Hassan na cikin shugabannin al'umma da suka halarci taron.
In ba mu tashi mun gyara arewa ba, muna jiran wai wani wanda yake shugaba ko gwamnati. A ƙarshen arewan ta lalace, shi ma zai gudu ya bar mu wannan. To mu gyara ta domin mu ba mu da inda za mu gudu.
Maganganun da ake yi duk fa na gaskiya ne, amma fata na Allah ya sa a yi aiki da shi.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To a Najeriya, gwamnatin jihar Kwara ta sanar da nasarar ceto mutane 176 da aka sace a lokacin hari da 'yan bindiga suka kai al'ummomin Woro da Nuku da ke karamar hukumar Kyama ta jihar a farkon watan Fabrairu. Gwamnatin jihar da ta sanar da wannan ci gaba jiya Laraba ta shafinta na Facebook, ta bayyana godiyarta ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da hukumomin tsaro da duk waɗanda suka bayar da gudunmuwa wajen samun nasarar. Gwamnatocin ƙasashen Benin da Najeriya sun ƙaddamar da wani shirin haɗin gwiwar tsaro na musamman domin fuskantar barazanar ƙungiyoyin ta'addanci a iyakokinsu da ke arewaci. Mataki da ya biyo bayan yadda tsaro ya taɓarɓare a 'yan shekarun nan, inda ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya suka fara bazuwa daga yankin Sahel zuwa ƙasashe da ke gabar tekun yammacin Afirka. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Karuwar har-haren da aka samu tsakanin shekarar 2024 zuwa 2025 ya tilasta wa ƙasashen biyu fahimtar cewa babu wata ƙasa da za ta iya magance matsalar tsaro ita kaɗai ba tare da taimakon makwabciyarta ba. Akwai ayyukan sintiri na haɗin gwiwa da kuma musayar bayanan sirri tsakanin rundunonin sojin ƙasashen biyu. Ta hanyar wannan tsari, jami'an tsaron Benin da na Najeriya za su riƙa gudanar da samame tare a cikin dazukan da ke tsakanin ƙasashen domin fatattakar 'yan ta'adda. Gwamnatin Najeriya dai ta ɗauki kwararan matakai ta hanyar ba da umarnin kafa sansanin soja na musamman a kusa da iyakokin. Wannan sabuwar runduna tana da alhakin kare yankunan da suka fi fuskantar barazana, musamman ma babban dajin shaƙatawa na Kainji da sauran dazukan da 'yan ta'adda ke ƙoƙarin mayar da su mafakarsu. Wannan mataki zai taimaka wajen daƙile kwararar makaman da ake ƙoƙarin jigilar su a tsakanin ƙasashen biyu. Ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alka'ida da kuma ISWAP mai alaƙa da Daesh su ne manyan ƙungiyoyin ta'addanci da wannan haɗin gwiwa ke yaƙa. Haɗuwar tasu a yankin iyakar arewacin Benin na barazana ga tsaron ɗaukacin yankin yammacin Afirka, wanda hakan ya sa ƙasashen duniya ke sanya ido kan nasarar wannan sabon shiri.
'Yan bindiga sun kai hari tare da kashe mutane da dama a garin Ɗan Kano da ke jihar Maradi a jamhuriyar Nijar, inda suka yi awon gaba da wasu mutane da kuma dabbobi masu tarin yawa a garin Gidan Rumji da ke dab da iyakar Nijar da jihar Zamfara a Najeriya. Kazalika bayanai sun ce jami'an tsaron ƙasar uku ne suka samu raunuka sakamakon taka nakiya a lokacin da suka kai ɗauki biyo bayan wannan hari. To mahukunta a jamhuriyar Nijar ɗin sun gana da sabbin shugabannin kwamitin gudanarwa na 'yan asalin ƙasar da ke zaune a ƙasashen ƙetare. Kwamitin da ya ƙunshi mutane 11 ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Sule, mazaunin ƙasar Togo. Alhaji Bubakar Alfa, tsohon shugaban 'yan Nijar mazauna jamhuriyar Benin.
Ya halarci taron zaɓen sabbin shugabannin wanda ya gudana a birnin Yamai, ga kuma ƙarin bayaninsa.
Abubuwa da yawa da Niger na iya samu ga diaspora ɗinsa. Inda duk kace cikin duniya ko cikin ƙasa akwai wanda hana ruwa gudu, ba kawai cikin diaspora ne akwai. Shugaban ƙasa Niger ya ba diaspora ɗin shi confiance. Sauran ya saurara ya gani da idansa. Amma waɗansu su zo su haɗa mu, ba mu san ma inda za mu tare, in mun ga juna ba mu san kaza da kaza, mu ma mu ce a mu ba mu mu kawo kuɗin mu, ana canji kuɗin mu kaza. Tout ça là, c'est un manque de confiance. Yanzu dai bayan dai abin nan forum nan, 'yan diaspora da suka yi niyya su da kansu su kawo jarin su, wallahi da yawa na.
To Alhaji Bukar Alfa. To lauyoyi da ke wakiltar 'yanci ranar 36 daga ƙasashen waje da aka kora daga Amurka zuwa Kamaru sun shigar da ƙara a kotun Yawunde. Matakin shari'ar da suka ɗauka na neman dakatar da yarjejeniyar ƙaura ta sirri tsakanin Kamaru da Amurka da kuma fayyace matsayin waɗanda aka tsare da kuma hana ci gaba da korarsu zuwa ƙasashensu da za su iya fuskantar barazana. Maitre Joseph Furu Awa ɗaya ne daga cikin lauyoyin.
La population camerounaise n'a pas été informée, l'accord n'a pas été.
Mutanen Kamaru ba su da masaniya, babu wata sanarwa da ke tabbatar da cimma wannan yarjejeniya ko kuma aka wallafa a kai. A haka muna buƙatar kotu ta yi watsi da matakin da aka cimma dangane da wannan yarjejeniya. Ga Kamaru ya dace ta kawo ƙarin haske dangane da matsayin waɗannan mutane a hukumance. A mataki na uku shine na hana Kamaru ta su zuwa ƙasarsu ko wata ƙasa daban inda za su iya fuskantar musgunawa. A kai wannan hukuma ta 'yan gudun hijira wato OIM da ke mai shiga tsakani da Kamaru da ƙasarsa ta asali. Tambaya a nan ita ce, idan Amurka ta gaskanta cewa za su iya fuskantar musgunawa a ƙasarsu, don me hukumar ta 'yan gudun hijira za ta shawo kansu na ganin sun koma ƙasarsu? Muna kyauta zaton cewa akwai alamar ta su a jere.
Nous croyons que ça, c'est le refoulement enchaîné.
Maitre Joseph Furu'awa daga ƙasar Kamaru. To, 'yan sandan Afirka ta Kudu sun ce akalla bakin 'yan ƙasashen waje uku sun ji rauni sakamakon zanga-zangar adawa da baƙin haure da ta rikide zuwa tarzoma a KwaZulu Natal jiya Laraba. KwaZulu Natal ta kasance cibiyar zanga-zanga da aka daɗe ana yi kan bakin haure, wadda ta sanya 'yan ƙasashen waje kwashe al'ummominsu tare da haifar da suka mai zafi daga ƙasashen duniya. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi watsi da rahotanni da ke cewa ƙasar na fuskantar karcin makamai da za ta ci gaba da yaƙi da Iran, yana mai cewa Pentagon na da tarin makamai. Trump, wanda ya bayyana haka a shafinsa na sada zumunta, ya ce zai yi farautar waɗanda suka fitar da bayanan da ke alakanta ƙasar da ƙarancin muhimman makamai. A halin da ake ciki, Iran ta ce tana gab da cimma yarjejeniya da Oman domin sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz bayan da ƙasashen biyu suka amince kan daidaita hanyoyin fitar da wato tafiyar da mashigin ruwa mai mahimmanci. Gwamnatin Turkiyya ta gabatar da wani shirin afuwa ga mayaƙan Kurdawa na PKK, matakin farko kenan da majalisar dokoki ta ɗauka don kawo ƙarshen rikici na tsawon shekaru da dama. Yancin 'yan wato yawancin 'yan majalisar sun rattaba hannu kan wannan kuduri wanda ke nuna goyon bayan su kafin ƙuri'ar da za a kaɗa kan wanda ake sa ran kaɗawa kenan cikin kwanaki masu zuwa. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan dai ya ce sabon ƙudirin na da nufin ƙarfafa haɗin kan ƙasa da kuma al'ummarta tare da kawar da duk wata barazanar ta'addanci har abada. Ga kuma Rukayya ta sake dawowa.
To an gaishe ka Ahmad, bari mu faro da gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata da ke gudana yanzu haka a Morocco, inda tawagar ƙwallon kafar Najeriya Super Falcons kenan ta samu tikitin zuwa zagayen kusa da na kusa da na ƙarshe kenan a gasar bayan da ta doke Masar da ci 6-2 a wasan su na ƙarshe a rukunin ca kenan.
Quarter finals kenan.
Kwarai da gaske. To ko da yake Najeriya bata faro gasar da kafar dama ba sakamakon shan kaye a hannun Malawi da ci 3-2, sannan ta samu nasara da kyar a hannun Zambia da ci 1 babu ko ɗaya, lamarin da ya janyo mata matsin lamba daga 'yan kallo kasancewar ta mai riƙe kambu, amma a yanzu da alama ta dawo cikin wasan.
Kin san a rukunin su kowanne maki shida shida yake da shi, sai da aka ɗauki calculator aka yi ta lissafi kafin aka gano wanda ta zo da ɗaya da na biyu.
Kwarai da gaske. To Ahmad, ya dai zame wa Najeriya a jiya kenan dole ta doke Masar domin tabbatar da ci gaba da kasancewarta a gasar kamar yadda ka faɗa.
In ta kasance ba haka ba, to akwai fargaba a ci gaban da Najeriya za ta samu.
da Sa'ida.
Kwarai da gaske. To 'yar wasan gaba Asisat Oshoala ce ta fara zira wa Najeriya ƙwallo daga bugun penalty a mintuna na 21 da ta baiwa Super Falcons damar jagorantar wasan. Ƙwallon ta wato ƙwallon ta ƙara wa tawagar ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kai hare-hare. Rinsola Babajide ta samar da dama ga Gift Monday wadda ta zira ƙwallo ta bi kai tsaye. Sai dai Masar ta rage gibin ƙwallaye kafin a tafi hutun rabin lokaci bayan da Nadine Ghazi ta zira ƙwallo daga bugun fenariti a ƙarin lokaci da aka bayar, wanda ya sa aka tafi hutun rabin lokaci ana 2-1 kenan. To bayan dawowa daga hutun rabin lokacin, Super Falcons ta mamaye wasan baki ɗaya, inda Uche na Kanu da Christy Ochebe da Rashidat Ajibade da Joy Emewa duk suka zira ƙwallaye, inda Najeriya ta ƙara yawan ƙwallayenta zuwa guda shida.
Kanu ana sa ta ƙwallon farko da ta taɓa shine
ƙwallo ta shige cikin raga ba, ƙwarai da gaske.
Tana taɓawa shine ƙwallon da ta ci.
Kwarai da gaske. To Nadine Gazi dai ta sake zirawa Masar ƙwallo ta biyu a mintuna na 84, amma hakan bai isa ya hana tawagar Masar shan kayi ba. Masar dai ta kammala matakin rukunin ba tare da samun koda maki guda ɗaya ba.
Bata yi nasara.
Kwarai da gaske. To da wannan nasara Najeriya ta tsallake zuwa zagayen kwata final tare da Malawi daga rukunin ca. Nasara ta kuma nuna cewa Super Falcons ta dawo kan turba bayan fara gasar da rashin nasara kamar yadda muka ce, kuma za ta ci gaba da fafutukar kare kambinta
Za ta kare kambin, kuma kin san kofuna 10 ta ɗauka na wannan.
Kwarai da gaske, tana kuma yunƙurin lashe na 11 ba. To a nan Matthias Jaissle ya rataba hannu kan kwantaragin shekaru 4 da ƙungiyar Newcastle United, wanda zai ci gaba har zuwa shekarar 2030. Kocin ɗan ƙasar Jamus mai shekaru 38 ya zama sabon mai horas da ƙungiyar bayan rabuwarta da Eddie Howe. Masu nazarin harkokin ƙwallon ƙafa sun ce Jaissle ya karɓi babban aiki domin Eddie Howe ya kafa tarihi mai matuƙar kyau a Newcastle. Duk da haka shugabannin Newcastle kenan na ganin naɗin Jaissle ya yi daidai saboda sabon tsarin da ƙungiyar ke bi na baiwa matasa dama. Sai dai akwai kasada a cikin wannan mataki domin wannan ne karan farko da zai jagoranci wata ƙungiya a gasar Firimiya ta Ingila. Kafin zuwansa Newcastle, Jaissle ya horar da Al-Ahli ta Saudiya da kuma Red Bull Salzburg ta Austria, inda ya samu nasarori da dama. To sai dai bai taɓa horas da wata ƙungiya a ɗaya daga cikin manyan gasa biyar na Turai ba kafin yanzu kamar yadda muka ce. Jaissle dai shine na biyu mafi ƙarancin shekaru cikin masu horas da ƙungiyoyin Firimiya a halin yanzu. Kuma wasansa na farko a hukumance tare da Newcastle zai kasance ranar Lahadi 23 ga wannan wata, inda zai kara da Liverpool.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Rukayya.